Masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na shiri da muka tafi. Ga waɗanda suka datse mu a yanzu, muna gabatar da shirin Gishirin Ma'aurata ne daga nan Africa TV3, inda muke tattaunawa akan matsalolin da suka shafi zamantakewa da kuma hanyoyin magance su. A yau ma dai, ko in ce muna tare da babban malamin mu, baban mu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam. Dakta, muna maka lale marhabin da dawowa.
Madalla, mun gode ƙwarai.
Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun fara tattaunawa akan mu koma ma dai addini da muka buɗe shirin da shi, shine a addinance akwai koyarwa ta ma'aurata su dinga ma junansu addu'a, kamar har an karanto mana aya ta Alƙur'ani, hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Kusan sai lokaci mana halinsa muka tafi hutun rabin lokaci.
To kun ga nan ai annabawa ne gashi suna addu'a, suna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan tsakaninsu da ma'aurata da suke fama da su, da suke tare da su. To wannan kaman ishara ce aka yi mana. Wajen addu'a akan samu janibi ɗaya ya rinjayi ɗaya, wato ɗaya ya dinga addu'a kan ɗayan, yana so Allah ya hore masa ɗayan. Yawanci an fi samu mace ta yi ta addu'a Allah ya ɗora ta akan mijinta.
Na malam da wasu ce mallaka, Allah ya mallaka.
Ai shi ne, ina tuna wani shiri da aka yi na ko fatawa ne, eh, fatawa ce, ina sauraro, shehun malami Sheikh Dr. Tajuddin Muhammad Bello Adigun, ana mishi wata tayyo tambaya ce don Allah ya bata wata addu'a da za ta dinga yi Allah ya dora ta akan mijinta.
To lalle fa.
To kaga akwai wannan ɓangaren.
Eh, na'am malam.
Amma babban abu, idan an samu wancan sakina da mahabba da kuma rahama, to duk ɓangarorin guda biyu in sun tashin addu'a sukan wa junansu ne. Misali, ga wasu aduduwa, wasu addu'o'i kaɗan da mutum zai lizimce su ya dinga yin su, mace ta lizimta ko namiji ya lizimta. In za ka yi, kar ka yi akan ɓangare guda, ka yi tsakanin kai da ita matar, ita ma za ta yi ta tsakaninta da mijinta. Misali, mace za ta iya cewa Allahumma radda zauji li raddan jamilan, ya Ubangiji ka dawo min da mijina dawowa kyakkyawan dawowa. Allahumma inni as'aluka bismika alkafi an takfini sharra zauji wa an takfihi sharri. Kaga wannan duka addu'a ne, Allah ka kare ni daga sharrin mijina, sannan ka kare mijina daga sharrina. Wannan kaga addu'a ce mai kyau wanda mutum zai yi ta ya kuma samu dama tsakanin shi da miji, tsakanin matar da mijin a samu dama. Sa'annan za ta yi ta addu'a, Allahumma allif baina qulubina, Allahumma allif baina qalbi wa qalbi zawji, Allahumma allif baina qalbi wa qalbi zawji, ya Allah ka haɗa zuciyata da zuciyar mijina. Haka shi ma in zai yi, Allahumma allif baina qalbi wa qalbi zawjati, Allah ka haɗa zuciyata da zuciyar wato matata.
Malam, in zuciyoyin suka haɗu kenan akwai ƙarancin saɓani.
Ai Allah maɗaukin sarki shine yake haɗa zuciya. Law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta baina qulubihim. Allah ne yake gaya mana da zaka ciyar da dukkan abin da ke cikin duniya don ka haɗa zukatan mutum biyu su zama suna ƙaunan juna, baka isa ba, baka iya ba. To ashe kenan muna da wani takwabi mai kaifi wanda za mu yi na addu'a, wanda Allah maɗaukin sarki zai haɗa zukatan waɗannan bayi nashi. Allahumma sakhirhu li, idan kina so ki mallake shi kenan, sai ki ce Allahumma sakhirhu li, ya Allah ka hore min shi. Sai kuma ki juya saboda a samu adalci, wa sakhir li lahu, kuma Allah ka hore masa ni.
Na'am. An yi balance.
Wani lokaci kina ƙaunan shi ko kuma yana ƙaunan ki, amma idan aka samu matsala to sai ki ga cewa an samu ba a samu yadda ake so ba. In ki ta Allah hore miki, Allah hore miki, sai Allah hore miki har ya zama bita zai din, sai zama kuma bai da wani amfani gare ki. Amma idan ki zama ke ma Allah ya hore mishi ke, shi ma Allah ya hore mishi, to anan ne ake ga ƴan uwanku duka sai su dinga cewa su wani ai ba a shiga tsakaninsu.
Ba zan faɗi abin da ake cewa ai ta mallake shi, ta shanye shi, ta sai kwakwalwar shi, ta yi kaza.
Kamar akwai kurakurai a kalmomin kenan malam.
Yau akwai kurakurai mana, don ka je kana ce wance ai ta mallake shi, kalma ce wanda yake ba mai daɗi ba ne. Amma wance da wane suna zaman kirki, suna zaman mutunci, ba a jin kansu, suna kaza.
Ba a jin kansu, ba a na'am.
To wannan akwai kalma ta tafa'ul, akwai kalma ta tasha'um. Tafa'ul shine abun alheri.
Na'am.
Kamar yadda muke faɗa, ai yanzu yan wasan kwaikwayon mu na Hausa da shauransu, in suna so su gyara ƙasa, duk shirin fim ɗin da za su yi sai su yi shi na ba barna a cikin shi.
Na'am malam.
Ba maganan cin mutunci, ba maganan ha'inci, ba maganan mace ta ha'inci mijinta, ba maganan aboki ya ha'inci. Kullum kowa zai yi, za a yi shi ne wane ya zama mutumin kirki, wane ya taimaka wane wane. To shi ne sai kwakwalwar mutane sai ta ɗauka.
Sai ta ɗauka, na'am.
Amma yanzu ka ɗauka wane ya yi kwartanci, so ka koya wani kenan yadda zai kwartanci. Kai kana ƙoƙarin, su suna ƙoƙarin su bayyana mutane ga halin rayuwar da ake ciki, amma a wannan halin rayuwar kuma su suna koya mutane barna.
Matsala da ake ciki. Tabbas.
To saboda haka a kalmominmu da za mu dinga amfani da su, su wane suna zaman kirki, ka alhamdulillah, ni har sha'awa nake in je gidan su wane, zaka ga yadda rayuwarsu take da yadda to ta roƙi Allah, Allah ya hore mata shi, shi ma kuma Allah ya hore mata ita, ya hore mishi ita.
Ma ya hore mishi, na'am, ya hore mishi ita tabbas. Na'am.
To wannan yana daga cikin addu'o'i wanda ake yi. Bari in sake saboda wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai gaskiya ne. Na'am, na'am malam.
Allahumma alif baina qalbi wa qalbahu. Allah ka haɗa tsakanin zuciyata da zuciyar shi. Allahumma alif baina qalbi wa qalbaha, idan shi namijin ne kuma zai yi. Allah ka haɗa zuciyata da zuciyata. Allahumma sakhirhu li kama sakharta li lahu. Allah ka hore min shi kamar yadda ka hore masa ni gare shi. Wa Allahumma sakhir li lahu. Allah ina roƙonka, Allah ka sa wato in zama mai biyayya, mai da'a gare shi. Domin Allah ya hore maka abu, sai kaga duk abin da ka taba, in dan kasuwa ne Allah ya hore mishi kasuwanci, duk abin da ya taba sai kaga riba ce ta shigo.
Na'am. Riba tabbas.
Idan manomi ne, duk abin da ya shuka sai kaga Allah ya sa masa albarka. To haka idan Allah ya hore maka matarka, so duk rayuwar da za ku yi rayuwa ce ta zamantakewa da jin daɗi da kwanciyar hankali.
Na'am.
Haka idan Allah ya hore maki miji nagari, sai zama duk rayuwar da za ku yi rayuwa ce ta jin daɗi da annishuwa da kwanciyar hankali. Amma idan aka samu ɗaya ne ɗayan ba haka ba, to akwai matsala a cikin auratayya.
Akwai matsala. Allah ya sauke. Sannan malam, kusan a wannan gaba za mu iya cire wani darasi idan har muka zamanto kullum magana da za ta fito a bakin mu fata ce ta gari, ko mu muka dage ma'auratan muka zamanto muna irin waɗannan addu'o'i kuma Allah ya karɓa, to ko a iya rayuwar duniya za mu iya zama abun nuni.
Na'am.
Abun nunin kuwa shine a dinga ce ma wasu 'yan baya, ku kalli rayuwar gidan wane da wance mana, ku kalli rayuwar gidan wane da wance, ai kaza ai kaza.
Na'am, na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Wanda wannan kallon rayuwar kun zama aya ga 'yan baya, kuma la'alla za a iya shiga cikin sahun wanda ya nuni akan kyakkyawan aiki zai iya samun ladan da dai sauransu.
Aiwa.
Malam, ban san irin wannan jawabi ko zai fito ba na batun zama abun koyi.
Haka ne ai duk lokacin da mun yi magana akan yadda mutane suka kasancewa za su zama cewa ana koyi da gidan wani, ko kuma kai ni kam ba na sha'awan in je gidan su wani, don kullum na je za ka samu cewa suna cikin faɗa ne, ko suna cikin tashin hankali, ko suna cikin, to wannan al'amari na wanda yake ya kamata mutane su kula sosai.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai gidajen da za a je a tura yarinya ma kawai don ta je ta ga yaya rayuwar gidan take. Akwai kuma gidan da bai kamata a tura wata yarinya ta je ko wani yaro ya je don ya ga yaya rayuwar suke ba.
Na'am.
Suna cikin tashin hankali, suna cikin fitina, suna cikin masifa.
Na'am.
Saboda haka wannan gida ba a koyi da shi. Amma gidan da aka samu akwai kwanciyar hankali, akwai nutsuwa, a gidan da ake addu'o'i, gidan da matar take cewa Allahumma ja'alni fi ainihi wa ja'alhu sakanan li, ya Allah ka sanya ni ya zama cewa ka sanya na idan shi, bai ganin wata mata sai ni.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yana da kyau, bai ganin wata mata sai ita.
Gaskiya ne.
Sannan ka sanya ni in zama ni ne matsugunin shi, ni ne mai kwantar mishi da hankali, ni ne. Wannan duka da roƙon Allah ake samu, ba da faɗa da masifa ba. Haka shi ma, ya Allah ka sanya wannan baiwar Allah, ka sanya wannan matatawa ta zama mai kwanciyar hankali, ka sanya ta mai nutsuwa, ka sanya ta mai addini, Allah ka ba ta kaza. To kaga in zai yi addu'a, ita ma za ta yi addu'a, to wannan addu'an zai zama tasiri ga 'ya'yansu da za su samu.
Gaskiya ne.
Kowa zai samu ya yi.
Ka sa waje albainana mawaddatan wa rahama. Kaman batun da Allah ya faɗa ka, to a salo, ya Allah, kai ka faɗa magana ka kuma gaskiya ce. Ya Allah, ka sa nutsuwa tsakaninmu. Allah, ka sanya ƙauna tsakaninmu. Allah, ka sanya rahama tsakaninmu. Kaga tsakaninsu, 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 ba ita kadai ya ta sanya shi ya zama yana mata rahama, ita kuma tana mishi azaba ba.
Azaba ba, subhanallah.
Ba ya zama shi ta roƙon Allah kawai, Allah ya bashi dama kawai shi ta gasa mata azaba, shi yana jin daɗi ba. A dole ne a samu tabadul tsakaninku, a samu canji, kai ka yi, ita ma ta yi. To wannan shine zai jawo ka ga wannan gida duk inda za a kai shekara da shekaru. Sai a ce ma in an ce ma aure, ya ce ina gudun karfan ya aure a zuwa dagula min rayuwar gidana. Ba wai bai so ba ne, amma yadda suke rayuwa a gidan, in ya kawo wata, kafin wannan ta yi adapting ko ta ɗauki yanayin yadda suke ɗin, har ita ma ta zo ta zama kamar waccan, sai ya zama akwai matsala. Sai gwamnati gare ya zauna da matar shi guda ɗaya.
Allah sarki.
Sai a ta ce mishi ai ba adali ba ne. Mutane sun ɗauka adalci kawai shikenan in ka ƙara aure to kai ka zama adali.
Sai ka
Mutum nawa ma da matar shi ɗaya bai adali ba ne? Matar shi ɗaya ce tilo, amma bai mata adalci, ko ba ka ba ne?
Tabbas malam, akwai.
Ga nan za ka gani mutum ya je ya ci abinci mai lafiya, ya ci abinci mai kyau, ya bar matar shi tana fama, ka ganta a kwanjame. Za ka gan shi da kaya kala 100, matar shi da guda ɗaya, kuma yana so ta mishi ado, yana so ta mishi kaza. Dole ne sai mutum ya zama adali ta kowane ɓangare. Yawwa, ya zama shi yana ƙaunanta, tana ƙaunan shi, kuma yana son abin da yake so wa kanshi ta yi mishi, shi ma ya yi mata. Walakum walahunna misl alladhi alaihinna bil ma'ruf.
Walahunna
Kaga adalci na Qur'ani, walahunna misl alladhi alaihinna bil ma'ruf. Abinda kake so a yi musu na ma'ruf, kake so a maka, su ma suna so a musu. Saboda haka kaman Malam Umar, kaman adon nan da kai, yawa Allah sa da ba a gidan TV kawai kake yi, in ka koma za ka sa dogon riga zalau zalau, ka zama baka da kyan gani a cikin gida.
To, da
No, ayi ado, ka mata ado, ba za ka je ko ina ba, ka sha ado, ka sa kaya, ka zauna tana kallon ka, kai ma kana kallon ta. To wannan haka ake so.
Allah ya saka da alheri. Ba da duk da yanayin lokaci, kamar a iya karantarwa da aka bamu a cikin wannan aya, kamar malam yana son ya ce mana idan muna son mu san makama ta warware matsalolin zamantakewa, to sai mun san haƙoƙa da suke kan juna. Amma insha Allah idan muka haɗu a shiri na gaba za mu iya ɗora bayani akai saboda yanayin lokaci. Haka zalika akan wannan nukuda ta addu'a, na so in yi tambaya akan shin ana makara ga waɗanda a farkon aure ba su riƙe wannan addu'o'in ba, za su iya canka daga yanzu su ɗora? Duka waɗannan zai kasance insha Allah in mun haɗu a shiri na gaba.
To Allah ya taimaka. To insha Allah.
Yawan masu kallo, babu abin da rage sai dai yi ma abokanan aiki godiya tun daga Najib da kuma Abdallah da Zakariya da suke ɗaukan hoto, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, a kuma madadin Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello da ya kasance da mu a cikin wannan shiri, nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.